Mace ta fi ɗaukan ka da muhimmanci idan ta tabbatar cewa kana da option, kana da waƴansu mata wanda suke kula ka. Ka tambayi mai aure wanda yake da mata biyu, ya fi jin daɗin soyayya. Wanda yake da mata uku an fi kula da shi, yana jin daɗin soyayya. Wanda yake da mata huɗu an fi mishi biyayya. Wanda yake da mata ɗaya yake fi shan wahala saboda bai da options. Haka ma a soyayya. Duk lokacin da kake soyayya, you understand, ya zama na cewa wannan yarinyar ta san cewa ita ɗaya ne kake son ta, baka da wani, to za ka sha wahala a soyayyanka. Ba don komai ba saboda su mata naturally, yanda aka yi mata shine sun fi son su samu wani kishiya. In kana son mace ta ringa ɗaukan soyayyanka da muhimmanci da daraja, ta ringa ɗaukan ka serious, to ka mata kishiya. Me nake nufi da kishiya? Ina nufin cewa ta zama na cewa ta zauna on her toes shine ta tabbatar cewa akwai wasu mata wanda suke son ka. Ko ba soyayya kake da wani ba, you understand, ta fahimci cewa wannan yarinyar tana son ka, mata suna kula ka. Zan ba ku misali. Misali, idan mace ta fahimci cewa me yasa mata suke son celebrity? Saboda celebrity yana da options. Kowane mata suna son celebrity wanda aka san shi. To sai ya zama na cewa kowane mace ma tunda wancan mace tana son ka, wannan mace tana son ka, ita ma tana son ka. Ita mace tana son namijin da mata suke kula shi ko namijin da suke magana da mata. Bari in gaya muku wani abu. Idan ya zama na cewa mata suna maka magana ko suna kula ka ko suna magana a kanka, you understand, za ka ga kamar mata sun fi damuwa da kai. You understand? Hankalinta ya fi karkata da kai. Idan yarinyarka ta san cewa mata suna kula ka, mata suna son ka, in baka zo hira ba hankalinta zai tashi. Saboda me? Ta san cewa kana da option. Duk lokaci ka zama unpredictable. Duk lokacin da mace ta gane cewa kana da option, to za ka ga ita kuma ta fi kula da kai, ta fi damuwa da kai, ta fi nuna maka soyayya. You understand? Duk lokacin da mace ta gane cewa baka da wani mata, bari in gaya maka wani abu. Kai ne ka zo gun yarinya, ka ji kana son ta, yake, ka ce kana son ta, sai take maka wasu tambayoyi, take tambayan ka cewa wace yarinya ka taɓa nema? You understand? Kai kuma saboda kana gudun cewa kar ka gaya mata cewa ka nemi wata yarinya ta ce ba ta son ka, sai ka ce mata, "Ai, ni ban taɓa neman wata yarinya ba." Za ta ce wannan bai da experience a soyayya, bai da ilimi, bai ma san mace ba. You understand? Amma ka ce kai, na yi soyayya da mata da yawa. You understand? You understand? Na yi soyayya da mata da yawa. You understand? Ke ma kina ɗaya daga ciki. Ka nuna confidence naka, kwarjini, ba tsoro ba shakka. Daga nan ta san cewa ita mace tana son namijin da waƴansu mata suke son shi. Da zarar mace ta gane cewa waƴansu mata suna son ka, to za ka ga hankalinta ya karkata gunka, tana damuwa da kai. Amma idan mace ta gane cewa kai ɗaya, kai ba wani matan da suke kula ka, you understand? To daga nan kuma za ta ringa kallon kamar cewa kai baka da farin jini. Misali zan ba da. Idan ya zama na cewa kana da yarinya, kana da budurwa, sai ya zama na cewa ana yawan mata magana a WhatsApp, ana yawan kiranta, maza suna yawan son ta, tana da kyau. Hankalinka zai tashi, kana Allah Allah ka ga ka aure ta saboda ba ka son wani ya kula da ita. To haka su ma mata, yanda kake damuwa da su, you understand? In ta gane cewa ba ita ɗaya kake nema ba, ko da labari ne ta ji, ko da ba gaskiya ba ne, za ka ga hankalinta ya karkata gunka sosai, ta fi damuwa da kai, ta fi baka girmamawa, ta fi nuna maka soyayya. Allah sa mu dace. Ku je ku danna min subscribing. Duk wanda ya kalli bidiyo ɗin nan ya je ƙasan hotona zai ga YouTube, ya shiga ya je ya danna min subscribing. Insha Allah ina son 100,000 subscribers a one week. Insha Allah kowa wanda ya kalli bidiyo ɗin nan da Allah ya je ya danna min subscribing. Ina son 100,000 subscribers insha Allah. Zafafan videos ɗina duk zai koma YouTube yanzu. Allah sa mu dace.